'Yan sanda da tsaro.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri wanda yake kawo muku irin namijin ƙoƙarin da jami'an rundunar 'yan sanda take a faɗin Najeriya domin kare lafiya, dukiyoyi da kuma rayukan al'umma. Sunana Aminu Sharif. Shirin a wannan mako ya zo rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja, FCT Command, inda mai gayya mai aiki jajirtaccen kuma kwamishinan 'yan sanda Bala Ciroma PSC yake jagoranta. Ita dai wannan runduna kowa ya santa wajen inda ta suna wajen fashi da yaƙi da masu fashi da makami, masu satan mutane, masu satan motoci da sauran laifuffuka. Wannan shiri za mu tattauna da mai girma kwamishina da kuma kakakin wannan runduna da sauran jami'ai waɗanda suke tsayin daka ba dare ba rana domin tabbatar da wannan aiki. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda al'amuran za su kasance.
You are welcome, sir.
Welcome.
Thank you, sir.
Sunana Aminu Sharif.
Okay, my name is Sergeant Kibu Bitrus. I am 2IC Escort Commander, Chiroma, FCT Command.
Thank you, sir. You are welcome. Let's go.
Down, down, down. Commissioner's House, present down. Shoulder down.
A ƙwarai da gaske, tun zuwan babban inspector general ɗin ɗan sanda Alhaji Adamu Muhammad, an samu nasara da dama a ƙasar nan. FCT ma mun yi nasara.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Will be very effective.
Jawabi kenan da muka karɓa daga gurin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa na 'yan sandan Najeriya, Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Mun ji irin kalamomi na jan hankali da faɗakarwa da kuma shi nutsuwa wanda aka yi domin al'umma duka su halkanta kuma su faɗaka. Shirin yanzu ya gangaro zuwa rukuni na biyu, inda kai tsaye muna ofishin babban kwamishina Bala Ciroma PSC, wanda shine yake jagoranta wannan runduna ta 'yan sanda da ke birnin tarayya.
Mun samu mu kwato makamai daga wurin masu irin wannan aikin da dama. Na baka misali, kamar daga January zuwa yanzu a Abuja kawai mun kama mutane wurin 138 masu laifuka daban-daban. Mun samu Bindigogi, pistol da ake kira pistol ɗin nan, mun samu wurin 27. Mun samu AK rifle, irin 'yan sanda, bindigan 'yan sanda da muke ɗauka da na soja ɗin nan, wurin 28. Akwai pump action wanda ake dan harbi da ita din, ake dan farauta da ita ɗin nan, mun kama wurin guda huɗu. Mun samu mun recovery, mun kwato motoci wurin 20 ko da biyar ko haka wanda aka sace wa mutane a cikin Abuja daga garuka daban-daban a cikin ƙasar nan. To, kaɗan kenan daga cikin nasarorin da muka samu cikin wannan lokacin. Ba abin da ya fi daɗi banda kana amfani da ilimi, kana amfani da sani. Idan za ka shiga abu, ka riga ka gama bincikenka, ka samu kamar a ce waya, wani sata aka yi, ka riga ka samu bayanan da kake so na ina aka ajiye abun, suwa da waye ne suka yi da sauransu. Kaga kana shiga ko ɗauko su za ka yi ɗaya ɗaya, ka ɗauko kayan da aka sace, ka ɗauko wanda suka yi satan da sauransu haka. To shine amfanin amfani da kimiyya a cikin bincike, yana kawo sauƙi, ba wahalarwa kamar da. Tun da ya hau wannan mulkin, duk mutanen da jami'an da suka yi abin da ya kamata, abin jinjinawa, ba a barin su haka, ana jinjina musu da dama. Ba zan iya na baka numban su ba, amma da dama daga ƙasa kurtu har zuwa assistant commissioner of police, har zuwa deputy commissioner of police ma, akwai su da dama da suka samu suka bar command ɗin nan ma. Da yawa kuma suna nan, bayan ƙarin girman nasu mun caccanja musu wuraren aiki ne kawai. Mun yi ƙoƙari mun kai ga mutane, mun sanar da su manufan babban inspector general ɗin ɗan sanda. Mun tsari daga jiha kenan, daga nan Abuja, saman mu Abuja, zuwa local government, zuwa division, zuwa area command, duk an yi forming committees da za su tabbatar da wannan tsarin da ake magana. To kafin nan ma mun fuskanta cewa baka nasara kana ɗan sanda ba tare da jama'a ba. Saboda haka muna cuɗaniya da mutane, sarakuna da su al'ummominsu, suna taimaka mana da su bayani da sauransu haka da za mu shawara da yadda za mu iya mu tabbatar da tsaro a eriyoyinsu. Kuma wannan yana kawo mana nasara a aikin da muke yi. Na daidai zan sanar maka cewa rundunar 'yan sandan Abuja a shirye muke mu tabbatar da tsaro a wannan yankin, ba ma wasa. Waɗanda kuma suke laifi ko suke da niyyar yin laifi a Abuja, muna tabbatar musu da cewa Abuja ba wannan za ka zo kai abin da ka ga dama ka tafi ba ne. Ko ba daɗe ko ba jima, za mu kai ga kai, za mu tabbata hukunci ya sauka a kanka. Saboda haka ina kira ga al'umma su nisanci yin laifi, da kuma muna kiransu su taimaka mana da bayanai da za su taimaka mana mu tabbatar da tsaro a cikin Abuja da kewaye.
Masu kallo da saurare, yadda ta kasance kenan a tattaunawarmu da mai girma kwamishinan 'yan sanda na rundunar 'yan sanda da take birnin tarayya Abuja, wato FCT. Yanzu shirin zai karasa wajen kakakin wannan runduna, wato DSP Mamza, inda za mu ji bayani a taƙaice haka zalika na irin nasarorin da wannan runduna ta samu, musamman a bangarori da dama da suke alfahari sun samu waɗannan nasarori, domin jin irin gwagwarmaya da ƙalubale da kuma irin nasarori da aka samu. Kar ku manta, aikin ɗan sanda aiki ne wanda kullum yake yi domin al'umma, kuma hakan ya zamto ya sa shi ɗan sandan ya zamanto abokin kowa. Ku biyo mu don ganin yadda wannan hira za ta kasance.
Between January till date, the command has arrested a total of 190 suspects.
In connection with different criminal activities. And I will tell you that within this period, the command recovered
A ɗan tsakankanin watan Janairu zuwa yanzu, rundunar ta kama sama da mutane 190 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Kuma a ɗan tsakankanin nan, rundunar ta kama bindigar AK-47 kusan guda 50, bindigar gargajiya 25, bindigar gargajiya 27 da kuma bindigar pump action guda huɗu, da kuma ƙananan bindiga ta gargajiya guda biyu wanda ake kan ƙerawa. Wani abin sha'awa kuma, duk a wannan lokaci, rundunar ta sanar da cafke wani mutum a wajajen Lugbe wajen ƙarfe 10 na dare da wata bindigar gargajiya ƙarama zai kaiwa wani ya saya. Muna kama shi aka shiga bincike ka'in da na'in, wanda binciken ya kai rundunar ga wata ma'aikata da ake ƙera irin waɗannan bindigu na gargajiya a jihar Benue. Mun kama mai ƙerawar tare da kayan da ake amfani da su wajen ƙera makaman, bindiga uku da kuma wasu da ake ƙerawa. Yaƙin karkaɗe masu laifuka da laifin kansa aiki ne na kowa da kowa. Wannan shine ya kawo maganar aikin 'yan sanda tare da al'umma. Wajibi kowa ya kasance ya shiga shirin. Al'umma bai kamata su bar al'amarin samar da tsaro a hannun jami'an 'yan sanda kaɗai ba. Jinjina ga mazauna birnin tarayya Abuja a kodayaushe. Kwamishinan 'yan sanda baya ɓoye murnarsa akan irin goyon bayan da suke bayarwa ta hanyar samar mana da bayanai a kodayaushe. Rundunar ta cimma nasarori da yawa a yaƙin da ake na kawar da laifuka saboda mazauna Abuja sun taimaka kai tsaye ko kuma sun samar da muhimman bayanai da suka kai ga nasara. Wata ɗaya ko biyu da suka shige ta wajajen ɓangaren Gwagwalada, mun sami kes ɗin ɗauke 'yar wani mutum. Muna karɓar wannan rahoto, baturen 'yan sanda na wannan yanki ya shirya jami'ansa. Amma saboda babu cikakken bayanai da muke da su a maɓoyar waɗannan ɓata gari, sai muka haɗa hannu da 'yan ƙato da gora na wannan yanki, waɗanda suka kai mu maɓoyar ɓata garin, wanda muka ceto yarinyar tare da tarwatsa mafakar gaba ɗayanta. Saboda yanayin arangamar da aka yi suka tsere, amma mun kama wasu daga cikinsu. Saƙonninmu ba yawa, muna matuƙar jin daɗin dangantakar da ke tsakaninmu da jama'a da kuma goyon bayan da muke samu daga gare su. Hakan ya sa mu kuma a ɓangarenmu muke tabbatarwa da jama'a cewar ƙudurin da muka ɗauka na nan kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro na al'umma. Su ci gaba da taimakawa ta ko'ina, kuma kar su manta cewar aikin ɗan sanda na kowa da kowa ne.
Get the desired policing that we need in FCT. Let's not forget, policing is a collective responsibility that involves the participation of each and every one of us.
Masu kallo, jawabai kenan da muka ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja. Kun ji irin ƙididdigar makaman da suka kama, 'yan fashi da makami da suka samu nasarar cafkewa da dai sauransu. Yanzu shirin zai mika zuwa ɓangaren taɓa kalashe, inda za mu ji ƙididdigar irin bayanan da aka samu.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla 25 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 15 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 45 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 10 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100.
Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 10 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 35 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 15. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Cover up in threes, cover up in threes, cover up in threes. Thunder! Hey! Cover up in threes. All of you, cover up in threes.
Tunda Inspector General of Police na yanzu, IGP Muhammad Adamu Abubakar, ya hau kan ragaman mulki a 2019, ya yi launching Operation Puff Adder. To tun da ya launching kuma ya umarci duka kwamishinonin 'yan sanda na jihohin Najeriya gabaki ɗaya su ma su yi launching. To mu ma nan FCT ba bar mu baya ba, muka yi launching. To tun da muka yi launching din Operation Puff Adder ɗin nan, muka tura yara kan hanya, especially irin Kaduna Abuja Highway, Zuba Lokoja Abaji Highway, ƙauyuka irin su Rubuci, su Kwali, su Gwagwalada, inda duk ake samun matsaloli irin na su kidnapping a highway da su armed robbery da banditry. Saboda Allah sai duk abubuwan suka yi shuru. Mun samu kuma goyon baya daga wurin sarakuna na gargajiya da samare na cikin gari da vigilante, suna ba mu haɗin kai. Da yanzu in ka shiga duka ƙauyukanmu nan, muna da Operation Puff Adder, wanda kuma shi Inspector General of Police da Commissioner of Police na FCT suke motivating ɗinsu, suna ba su allowance bayan albashinsu, suna nan cikin ƙauyuka suna ayyuka sosai. Kuma statistic ya nuna mun kama barayi, bandits da masu satan shanu, cattle rustlers da kidnappers da yawa, kuma mun yi recovering bindigogi sosai, AK-47 da locally made pistol. A shirye muke koyaushe. Mun creating abun da ake kira buffer zones a cikin FCT, kuma muna rigorous stop and search na bincike sosai. Kuma akwai abin da muke kira visibility, wanda ko ina ka shiga cikin Abuja a shirye muke a koyaushe. Wannan dandalin da muke da kai, kullum muna da standby jami'an tsaro, kullum a shirye, ko ta kwana sai mu kira su kawai sai a fita.
Gora! Ina ladanmu? Ladanmu a sama yake. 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 Ladanmu a sama yake. Ina ladanmu? Ladanmu a sama yake. Ina ladanmu? Ladanmu a sama yake.
A anti-cartel wata section ne wanda aka yi creating wanda take da expert ko professionalism a ɓangare na irin gano yadda ake satan motoci da kuma yake zamanto yadda ake recovering vehicle. Kaga jama'a suna cire dukiyansu suna sayan motoci, amma ba sa sa hankalinsu akan ɓangare na irin protection motocinsu. Na ɗaya, abu ne wanda in ka duba mutum zai iya ɗimbin kuɗi ya sayi motarsa, amma ordinary tracker wanda bai kai, wanda bai taka kara karya ba, sai ga they find it very difficult na installing wannan tracker. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka fahimci da cewa indiscriminate parking of their vehicles. Mutum at this level, sometimes I get disgusted in ga da cewa wai mutane da suke nan wurin Wai ai ba su san ma yadda ake in an faka mota nan da can ana iya ɗaukan mota ba. So mutum zai ɗauki mota ya faka motansa ba ya san ba ta security ba ta komai. Haka zai faka motansa ya tafi, kafin ya dawo ka samu ko an fasa glass ko kuma an ɗauke motan. Daga January zuwa yanzu dai ina gaya maka in tabbatar da mun recovering vehicle up to 20 vehicles a hannun barayi. Kuma barayin da muka kama in connection to wannan abun gaskiya suna da yawa. Don present da yanda nake maka magana haka, muna da over guda 17 a hannunmu haka, banda wanda ake kai su kotu. To kuma akan maganar wanda ake bincike kansu da yawa yanzu akwai traces na wasunsu, amma dai ba a kai hannun kamo su ba. Amma insha Allahu akan ci gaba da yin bincike. Gaskiya mafi mahimmanci shine za mu ba da shawara da kowannensu ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya samu wannan tracker ya sama motansa da security kuma. Kuma gaskiya ya kamata su fahimci rayuwa da cewa ana satan motoci masu ɗimbin yawa a Abuja nan. Don da duk gunda kai parking sakaci, akwai mutane da suke monitoring ka, za su bi ka wani lokaci har gunda zaka je kafin wasu su kuma suna ƙoƙarin buɗe motocin. Sai ka samu because suna da fabricated master keys a nan wurin, suna da kuma expert mutanen su. Kuma wasu ɓangaren kuma gaskiya mutane dole su sa la'akari da makanikansu da suke musu aikin moto gaskiya. Don most of abubuwan da muke fahimta a nan zaka samu makanikai ne wanda suka fi sanin sirrin motanka, su suke haɗawa da sauran mutane suna wannan ɓarnan da ake ganin nan.
Aiki na SARS aiki ne wanda ba ja baya. So most of aiki namu has to do with high profile cases: robbery, kidnapping, murder, assassination, and other high profile crime, organized crimes. Daga watan January zuwa yanzu fa mun samu makamai locally made pistol sun fi 200, AK sun fi 100, ammunition sun fi 150 a yanzu. Kuma armed robbers wanda muka kama a yanzu ma a hannu sun fi 250. Saboda wani lokaci barayi wani masu karɓi mota a hannu mutane suka yi trailing mutum daga gurin cin abinci, daga hotel ko daga bank. So ni ina ba da shawara cewa in mutum ya shigo motar shi, ya yi tafiya ya kai kamar minti 20 ko 30, ya ga moto yana bin shi, the first thing ya sake wani hanya, ya tsaya, ya bari moto nan ya yi gaba. In moto nan bai yi gaba ba, in moto nan ya fara tafiya hankali, ya canja guri, ya kira ɗan sanda. Joint operation ne 24 hour Puff Adder yana ko ta wane ɓangare yanzu Abuja. Abin da ya kama hanyar Gwagwalada zuwa Abaji, daga Abaji zuwa Gwagwalada zuwa Kuje, abin da ya kama haka zuwa wajajen Nyanya, ya kama wajajen Zuba, duk all the low corners yanzu Puff Adder were in a joint operation. Kuma haka Allah yake ba mu sa'a yanzu muna sweeping out all the bad boys, the armed robbers.
'Yan sandan FCT suna iyakacin kokarinsu inda ya kamata. A waɗansu za su ga cewa ana kaza, ana kaza, domin abin da ya sa ana faɗa, domin a samu hancin kai, domin duk abin da ba faɗa ba, ba za san da za samu haɗin kai ba. Amma duk abin da ke faruwa kuma ana ƙoƙarin ana neman ya za a yi da grassroots ɗin da mutanen garin ya za a yi. Kamar watan da ya wuce yanzu sai da aka je Zuba akan fili aka magana da 'yan sanda da mutanen garin. Waɗansu sun ce farkon da za gan shugabancin 'yan sanda suka zo suka magana da su a filin da kowa yana gani me ya faruwa, me za mu yi mu ci gaba ɗin da Zuba. To kuma in Allah da tun lokacin ma ba samu wata wahala ba a Zuba. Yanzu ya zama dole mu haɗa kai da mu 'yan sandan da mu mara kaya a jiki. Amma mutanen police ɗin Najeriya suna iyakacin ƙoƙarin su, domin duk kowane hanyar suke yi suna iyakacin ƙoƙarin su a cikin waɗansu ma su zage su, waɗansu ma ce me amfanin su ma, waɗansu ma su ce, amma dukkan mu mun san 'yan sandan ɗin Najeriya ba su isa ba. Domin an samu trust fund, wannan ba na gwamnati kawai ba ne, ya kamata mutane wanda suke da gama, wanda suke da gali iri, ko coci ne, ko imamu ne, ko waɗansu su san da za su taimake 'yan sanda, domin in ba 'yan sanda ba tsaro.
Masu kallo duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin dukkanin kafatanin jami'an da suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, nake cewa muna marhabin lale da kuma ƙarin haske da bayanai da muka samu daga gurin babban jagora, wato kwamishinan 'yan sanda Bala Ciroma PSC, da sauran jami'ai irin su Mamza, kakakin runduna, haka zalika da sauran shugabannin rukunai waɗanda suka haɗa na masu satan mutane, masu satan mota, masu fashi da makami da sauransu. Kar ku manta cewa rundunar 'yan sanda, kamar yadda muka ji a bayanai, a shirye suke wajen ganin cewa sun tabbatar da cikakken tsaro, kare dukiya da rayukan al'umma. Haka zalika, idan kana da wani korafi ko wani jawabi ko kuma wani bayani muhimmi da kake so ka isar, kafofin da suka samar na sadarwa da kuma lambobin karta kwana kullum a buɗe suke cikin awa 24. Kar mu manta da cewa ɗan sanda abokin kowa ne, kuma a daƙile suke wajen yin ƙoƙarin yin aiki a ko da yaushe. Maza ka tuntuɓe su idan akwai abin da shige maka duhu, ko kuma wani jawabi da kake so ka isar, ko kuma wani motsi ko zirga-zirga ta waɗansu mutane ko rukunin mutane waɗanda ba ku fahimce su ba. Haka nake cewa mu haɗa mako na gaba, insha Allahu, ma'assalam.
Inspector General Salam! Present arms!
Na san na taka doka saboda ni ba hukuma ba ne na sayi makami.
Once the person enter, we wind the car, ask him that he should bring his bag.
Abin da na taɓa kaiwa kenan, sai wata ƙarfe da na ji suke kiranta wai rack.
What we require for members of the public is to continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of.
If we all work together, it will be easier to keep our country safer and even more secure.
Amma kafin su shiga daji, yana akwai sani su ardos da su mai anguwa da su hakimi na wurare.
Idan abu ya zo, a tabbatar mai gaskiya shi aka ba gaskiya, wanda ba shi da gaskiya taimakonsa kake, gaya masa ba shi da gaskiya.
'Yan sanda da tsaro.